A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi mai tsawon kusan mintuna 10 har ƙarshe. Tarkashi. Janar Abdurrahman Tchiani dai ya fara tada hankulan duniya yayin da dai ya fara nuna duniya cewa tabbas a shirye suke domin ciyar da ƙasashen su gaba, Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. A halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci rage tattaunawan sulhu da sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar domin sake Bazoum da kuma ba su damar ci gaba da gudanar da ayyuka a ƙasar ta Nijar kamar yadda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ɗin yake buƙata. Abdurrahman Tchiani dai sun fara shirya mu'amala dangantaka mai ƙarfi tsakanin Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika Rasha za ta sanyo kai ta sanya musu hannu a ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa tare. Sai dai kuma har yanzu dai abin na ci gaba da ciwa ƙasar ta Faransa tuwa ƙwarya. Hakan ne ma dai yasa za ku da Faransa ta fara neman sulhu domin tattaunawa da sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Shin masu sauraro, shin menene shawarinku? Shin kuna ganin ya dace da Abdurrahman Tchiani ya amince su yi tattaunawan sulhu da ƙasar ta Faransa, ko kuma a kuna ganin kawai kamata ya yi banza da shugaban ƙasar ta Faransa ya ci gaba da mu'amalarsa? Kuma kazalika masu sauraro, shin kuna so a daina amfani da kuɗin sefa a jamhuriyar Nijar, ko kuma a kuna so dai kawai a ci gaba da amfani da kuɗin sefa a jamhuriyar Nijar? Shin masu sauraro, kuna son Nijar ta datse alakanta da Faransa ta kulla da Rasha, ko kuma a kuna ganin akwai cakwakiya? Daidai sai ku bayyana mana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku irin farcin da Abdurrahman Tchiani ya yi a daidai lokacin da ya bar ƙasar ta Nijar ya kai ziyara zuwa ƙasar Burkina Faso da kuma Mali.
Kwanakin baya da an ka ce za a kawo mana hari ƙasarmu Nijar don mun biɗi incin kanmu, Mali da Burkina su sun ka tashi sun ka ce ba su yarda ba. Wanda ya ce zai kama Nijar hari, to ya tabbata da ya ce zai kama Mali da Burkina hari. Wannan abin mun ga ranar shi, don shi ya sa wasu mutane da ke katsa yaggwai abin sai ya ba su tunani, sun ka san haraka nan ba ta wasa ba ce. Mu da kanmu mun san mu da kanmu ba kanwar lasa ba ce, amma wannan ƙarfin gwiwa da ƙasa gwiwan nan sun ka bamu sai ya ƙara ba mu ƙarfi mun ka tunkari wannan barazanar kawowa hari. Kuma al'ummar Nijar ta tashi ta yi tsayin daka, tsayin turmi, ta ce ba ta yarda ba da a kama ƙasar ta hari. Al'ummar arewacin Najeriya, arewacin Benin, har da su da a cikin Benin da Najeriya, shugabanninsu da a cikin wannan shirin yaƙi, al'umma su sun ce to sai dai su bi bisa gawarsu kan su iso ga ƙasar Nijar. Wannan abin ba abin da ya kamata ba mu mance ba ne. In an yi ma mutum alheri, bai kamata ba ya mance da alherin da aka yi shi. Shi yasa ko ɗan Mali wani saɓani ya shiga, tunda shi gida guda, uwa ɗaya uba ɗaya, ana iya samun saɓani. To ko wani saɓani zai shiga, ɗan Nijar shi ya kamata ya darne zuciyar shi, ya ɗauki ɗan Mali ya tambaye shi gafara, tunda abin da Mali ta yi muna sai dai Allah ya saka mata da alheri. Shi ne muke fata. Allah ya sa ku yi zaman lafiya cikin kwanciyar hankali tare da 'yan ƙasar Mali. Kusan da 'yan ƙasar Mali ba su bar wurin ku rena su, sun kama muna, kuma sun kama muna fita da ba ku tsammani. Yau muna tsaye, Allah ya sa muna tsaye, amma Mali ta yi ƙoƙari mu tsaya bisa ƙafafunmu, mu tunkari nasaru masu son su gurɓace mana ƙasa, don mun ce incin ƙasarmu muke so. Ba mu yarda ba, abinda an kai ya wuce ya wuce. Abinda mun ka sa gaba alheri da wadata zuwa ga 'yan ƙasar Nijar, kuma shine wannan babu ja da baya. Barazana ba ta samu ja da baya, wani idon ruruji bai samu ja da baya, wani burji Musa bai ba mu ja da baya. Abu ne da mun sa zuciyarmu ne, Allah yana ganin zuciya guda muke gani shi. Allah ke muna shi. Allah ya sa mu ci nasara duk inda muke, cikin ƙasa ne ko ƙasar waje ne, Allah ya sa mu ci nasara.
Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya dai bayyana irin gagarumin namijin daɗi da kuma ƙoƙarin da Ƙasar Mali da kuma Burkina Faso suka musu a daidai lokacin da ƙasashen duniya suka kyamace su, kuma kazalika suka juya musu baya. Abdurrahman Tchiani ya yaba wa Mali da kuma Burkina akan irin namijin ƙoƙari da suka yi wurin jajircewa da kuma tabbatar musu da cewa suna goyon bayan su har sai sun samu 'yancin kansu, sun kori Faransa kwata-kwata daga ƙasar tasu gaba ɗaya da kuma duk wasu ƙasashe waɗanda suke kwasan ma'adanai kuma ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar, face kawai burinsu kawai su ci gaba da ɗibar ma'adanai. Kun dai ji irin kalamai da Abdurrahman Tchiani ya yi, musamman ma dai akan lokacin da suka buƙaci a ba su 'yancin kai, kuma kasalika kun dai ji irin yabo da yawa Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron har yanzu dai baya jin daɗin irin yadda ake gudanar da al'amura a jamhuriyar Nijar. Domin dai shugaban ƙasar ta Faransa bai zaton haka ƙasar ta Nijar za ta koma har kawo wannan lokacin ba, sakamakon irin takunkumai da ƙungiyar ECOWAS suka kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar ɗin. Amma kuma duk da haka sai da al'ummar Nijar ɗin suka tsaya tsayin daka, suka nuna sun ji sun gani, su fa dole fa sai Tchiani, don haka ba sa ƙaunar mulkin fararen hula. Halin da ake ciki dai, Faransa ta juya ta ga babu wata mafita, shine hakan da ya sa ta fara buƙatar da shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani da ya ba su dama su tattauna domin hanyoyin da za a bi da kuma yadda za a bi domin sakin Muhammadu Bazoum. Sai dai wasu al'umma da dama suna ganin cewa bai fa dace Abdurrahman Tchiani ya ce zai amince su tattauna da ƙasar ta Faransa ba, tunda an riga da an datse duk wata alaƙa da hulɗa. Kawai kamata a ci gaba tafiya a haka, kada a sake a ce za a ba su wata dama, domin za su yi amfani da wannan damar gurin cutar da ƙasar ta Nijar, tunda dai ba sa ƙaunar wannan juyin mulkin da aka gudanar a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai wasu kuma gani suke fatan da Faransa ta tabbatar da cewa an fi ƙarfinta a jamhuriyar Nijar, kamata kawai sojojin su amince su ba wa shugaban ƙasar ta Faransa dama su tattauna da jamhuriyar Nijar ɗin domin sanin hanyar da za a bi domin samar da maslaha. Kowane ɓangare dai kowa da irin yadda yake bayyana irin nashi ra'ayoyin. Shi yasa dai kuma dai al'umma muke so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto. Shin kuna goyon bayan sojojin jamhuriyar Nijar su tattauna da ƙasar ta Faransa, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan sojojin Nijar su ce za su tattauna da ƙasar ta Faransa? Sai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Sannan masu sauraro, kada ku manta da ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka da kuma danna mana subscribe gurin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin zaƙulo muku ingantattun rahotanni da kuma labarai masu tushe da kuma asali. Gido 24 TV dai ta ku ce a bar alfaharinku a ko da yaushe. Tabbas dai Abdurrahman Tchiani yana ƙara samun goyon bayan dubbannin al'umma, domin ita ma dai ƙasar ta Rasha tana dab dai da fara gudanar da ayyukan ceton ƙasa a jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda take a Burkina wurin gina makamashin nukiliya da dai sauran wasu abubuwa na more rayuwar ƙasa.